Mijin Hanifa, littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ranar suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 10. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sauƙi ajiyar zuciya Haidar yayi kafin ya ce, "I do understand you, friend. Ka kwantar da hankalinka, everything is gonna be alright. Ka ci gaba da masa addu'a, komai zai zama normal." Daidai nan dakta ya shigo. Kallon su da murmushi saman fuskar sai ya sara musu. Murmushi su ma suka kafin doctor ya ce, "Captain, how you feeling now?" Murmushi Aisar ya ce, "I am fine now. I fine now. I suppose I will be discharged. Don't rush, Navy." Haidar ya faɗi yana kallon Haisar. Duba shi dakta yi sannan ya yi discharging ɗinsa haɗi da bashi shawarwari wanda suka kamata a game da rayuwar da ya tsinci kanshi a ciki na shaye-shayen giya. A kai ban sani ba fa, na ƙara ƙarya na ne. Kai ba ƙarya na muku ba fa, bakina ne ya faɗa. Kai duka dai ni ne. A to duka duka dai a wurin muka dakata a littafin da gabata masu saurare, yanzu kan sai in ce mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama wurin cewa wannan labari na 10 ni a madadin karatun da na yi na sadaukar wa mutanen jihar Katsina baki ɗaya, saboda ƙorafinku musamman ma 'yan wani local government kuka ce ko kuna ina da masoya a jihar Katsina amma bana ambatan Katsina, to ku haƙuri, ba bana ambatan Katsina ba ne, in na tashi dai ina ce Katsina ko, saboda haka Katsina duk wani kai ko ma da inda ya shiga Kaduna, da inda ya shiga Kano, da inda ya shiga Jigawa, da inda ya shiga, ko da yake ba kwaɗo da Jigawa ba, inda ya shiga Zamfara, da duk inda ya shiga ana haye ƙetare, babu ku ba a cikin sauran inda na kira. Iya Katsinan nasu ne, ku yadda kuke so da shi na goman nan naku ne. Ta bani dama ai tunda ina karantawa ita din ta yadda karatu na fa ba fa rubutun ba, kun ga nata ne, babu ruwa na, ni kan baran yi kyauta da abin wani ba. Mutanen Katsina mu tafi dukan mu. To motan Haidar suka shiga, ya soma driving, duk a tunanin Haisar gida suka nufa, amma sai ya ga Haidar ya ɗauki hanyar gidansu. Da mamaki Haisar ke kallon sa kafin ya ce, "Ina kuma za mu je?" "Just wait and see." Haidar ya faɗa ne sanda ya karyi kwanan street ɗin gidansu Haisar. Tun daga gate suna ganin masu irin uniform ɗinsa, da alama ma security ɗin Navy, Naval Chief of Staff ne. Haisar ya ɓata fuska ya ce, "You see, the big devil is here." Tare suke satan man fetur suke fitarwa ƙasashen waje. Haidar ya jinjina kai ya ce, "Let's get in. Let's get in." Suna fitowa sojojin suka shiga zara musu, su kuwa suna sandarewa. Wow, gaskiya fa soja fa. Ta. Suna ƙarasawa ƙofan falon, NNPC chairman da Naval Chief of Staff suna fitowa. Da mamaki daɗin Latifa ke bin su da kallo. Sara masa suka yi, shi ma ya sara musu yana wata mayaudarin murmushi. Daɗin Haisar ko kallo ba su ishe shi ba. Ci gaba tafiya suka yi haraban gidan, sai da suka nisa kafin daɗin Haisar ya dubi daɗin Latifa ya ce, "Kaga wannan tsinannen yaro, I'm sure shi yake influencing Aisar ya rinka saba umarni na." Wata silent dariya daɗin Latifa yi kafin ya ce, "Kware kuwa, don kuwa yaron ni kaina ya tsaya mun a makoshi, ya hana ni haɗiyan ruwa, yanzu yanda nake son haɗe ruwa ya hana. I really want to get rid of him. He is beyond your imagination. Amma kar ka ji komai, da sannu za mu ɓatar da shi, shi ɗin banza har nawa ma yake da zai ma hana mu sakata. Mun gama da waɗanda ma suka fi shi balle shi." Dariya daɗin Haisar ya ce, "Shi yasa ma nake ƙara son ka abokina, yanzu dai sai mun yi waya." Nan suka yi sallama, daɗin Latifa ya tafi. Daɗin Haisar na shigowa ya ga sai hira Haidar da mom ɗin Haisar suke. Ko da ya shiga Haidar ya gaishe shi, a daƙile ya amsa, ya juya yana ma Haisar kallon "What the heck truck you here?" Ni shi da gidan ubansa sai a hana shi zuwa mu gani. Kallon Haisar Haidar yayi alamun ya gaida mahaifinsa, kafin Haisar yayi magana suka ji muryar daɗinsa yana faɗin, "What the heck you think you are doing here? I thought you live already made this clear to you. I don't want to see you in my house. Now leave before I go out of control." Miƙewa Haidar ya ƙarasa gaban Dad sannan ya miƙa masa takardar asibiti. Kallon hadarin kaji Dad yake ma Haidar, wanda ya matuƙar tunzura sa, don babu abin da soja ya tsana kamar raini, musamman ma daga civilian.
Da ba dan yana ganin kiman Haisar ba, da kuma yana girmama duk wanda ya fi shi a haife, da yau mutumin nan ya gane kurinsa ba tare ma da ya yi la'akari da mukaminsa a gwamnati ba. Haidar ya haɗe hannayensa ta bayan hannunsa kafin ya ce, "Take a look of it, please, sir." Yana faɗi yana masa nuni da takardar hannunsa da ƙwayan idonsa. Gizo da Haidar ke da shi. Gizo da Haidar ke da shi ya sa jikin Dad ya sanyi, ya kuma kasa masa musu. Kallon takardar ya yi, taɓe baki ya yi, kana ya nemi waje ya zauna. Haidar ya zauna, sannan ya so magana cikin sigan yadda ɗa ke magana da ubansa. "Please sir, you need to fix your relationship with your son. Look how he become miserable. This is all because you neglected him. Kar ka manta, Dad, akwai ranar da zaka nemi ɗanka, don kuwa kowane mutum yana da rana, ballantana ɗan da ka haifa. Wani yana neman ya samu amma bai samu ba. Kai Allah ya baka, is that how thank your Lord? He lost your compassion and affection ever since he was a child. Kai forcing nasa ya zama soja, even talk bai so hakan ba. An kar ka mance, ko kai ne doka ya hau kanka, yana da right da zai hukunta ka. So please sir, I beg of try to fix your relationship with your son before it is too late for you." Shiru Dad yayi dan Haidar gaba ɗaya ma ya gama ɗaure shi da kalamansa. Miƙewa Haidar ya taɓa kafaɗun Haidar ya ce, "I will take my leave, friend. Ka zauna ka kwana a gida for today." Gyaɗa masa kai Haisar ya yi kafin ya yi sallama da mom. Ta bi shi har waje tana sanya mishi albarka, tana godiya a bisa irin ƙoƙarin da ya yi domin ganin ya da ɗansu gida. Yana dawowa gida, a falo ya zauna yana tunanin rayuwa. Hakika idan ka samu iyaye masu tsoron Allah waɗanda they are presentable, waɗanda ba ka kyaman nuna su ma duniya ka ce mahaifanka ne, abun godiya ne ma ga Allah. Hakika ya tausayawa Haisar da yanayin mahaifinsa. Haidar ya kwantar da kansa yana tunanin yadda ya nuna wa iyayensa yayi biyayya na auren Hanifa, zai riƙe ta bisa gaskiya da amana. Shin ya kyauta ma kansa kenan by manipulating his parents, the all believing that zaman tsakani da Allah yake da Hanifa babu cutarwa? Dafe kansa ya furta, "Oh may Allah, what have I done? I am doing the right thing. Oh, what should I do? I don't love her. I don't even know if I can live with her like husband and wife." Gajeren tsaki yayi ya miƙe shige ɗakinsa. Washe gari tana zaune bisa dining tana breakfast, duk a tunaninta ya jima da fita office. Kamar daga sama ta ji ƙarar rufe kofan ɗakinsa. Ɗago kai ta yi don tabbatarwa, ai kuwa shine yana sanye cikin kayan training, ya yi kyau sosai. Kamar ba za ta gaishe shi ba, sai kuma wata zuciya ta ce ki gaishe shi. Da ƙyar cikin tunani kar ya furta ta ce, "Ina kwana ya Haidar?" Murmushi ya sakar mata wanda ya sa ta sake baki tana kallon ikon Allah. Murmushi ya dawo da ita daga duniyan tunani. "Lafiya?" Ya ƙaraso yana faɗin, "How was your night?" Cikin yanayin tsoro don ta san kila wani abun yake shirya mata, ta ce, "It was fine." Cikin tsoro. Dafa kujeran da ke saitin nata yayi yana kallon ta with a smile on his face, ya ce, "Babu tayi ne?" A mamakance ta ɗago tana kallon sa. Fari ya mata da ido kafin ya ce, "Can I have some?" "Sure, have a seat." Ta faɗa tana gyara masa kujera. Murmushi ya ce, "Thanks. What would you like to eat?" Ta faɗa ne tana ɗan satan kallonsa. Leƙa plate ɗin ya jawo shi gabansa ya ce, "Wannan ma is okay." Kallonta ta tsaya yi da mamaki don chips ɗin da yake ciki ba wuce a ƙirga ba. Yana ci da kidney. Sauce yana mamakin ashe dama ta iya abinci, ita kam ba ƙaramin Ita kama bambara kwai abun ya mata, wai namiji da suna Shema'u. Hajara, Hajara, Shema'u, duk wanda dai kuka saka. She just can't believe it. Wai ya Haidar ne wannan? Mutumin mai girman kan nan shine ke treating ɗinta nicely haka? Kai, there must be something. She wonder what he is capable of. Sai kuma ta yi shiru. Hannunsa da ta ji kan nata ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta tafi. Ta yi saurin ɗago ido tana dubansa kamar wacce aka zabura. Murmushi ya sakar mata ya ce, "I never knew you can cook delicious food like this. Ai da ban ɓata lokaci na ina ci a restaurant ba, gaskiya na sha wahala a banza wallahi. Anyway, abinci ya yi daɗi, sister. May Allah bless your hand." Ya ƙara shi magana yana murmushi. Murmushi ita ma ta yi mai kama da yaƙe. Miƙewa ya bayan ya karɓi tea ɗin da ke gabanta ya ce, "I gotta get going. If there is anything you need, just let me know, okay?" Nodding kanta ta yi ta ce, "Babu komai, a dawo lafiya." Sake hannunta ya ɗauki wayansa da car keys ya nufi ƙofa. Har ya kai ƙofa ya juyo yana kallonta, aka yi sa'a kuwa ita ma shi take kallo. Murmushi ya sakar mata kafin ya fice. Sauki ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "What's really going on? Oh, I don't understand why is he acting strange? Why the sudden change?" Wata zuciya ta ce, "Let him be, ki bashi a haka. Ki bi shi a haka, ki gano me yake shirin kulla miki." Da wannan tunanin ta murmushi ta ce, "Yes, I need to find out what he's up to." Ko da ya dawo ita ta yi serving ɗinsa na lunch. Ya ci kuwa sai zuba santi yake. Da yamma ya ci. Da yamma misalin ƙarfe 5 ya ce da ita ta shirya su fita. Nan ne fa ta soma tunanin to ko zai kai ta wani wajen kenan. Kaman ya gane me take tunani ya murmushi ya matso kusa da ita ya riko hannunta ya ce, "Don't be nervous. Just feel free. Remember you are with your bro." Kallonsa kawai take ta maimaita a zuciyarta, "Bro, bro." Lallai ya Haidar, wato he will never accept the fact that she is his wife. Wata zuciya ta ce, "And what will make you worry about that? Ke ma ai ba son sa kike ba. Ki tsaida hankalinki ki ga gudun ruwansa kawai." Murmushi ta sakar masa, ya gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Shall we?" Ta gyaɗa kai tana murmushi. "After you," ya faɗa yana nuna mata hanya. Daidai wani makeken mall ya yi parking. Ta kalle shi ta ce, "Ya Haidar, me za mu yi anan?" Bai ce komai bai fita ya zago ya buɗe mata ya riko hannunta ba musu ta bi bayansa. Dukansu sun yi kyau sosai gwanin ban sha'awa. Suna shiga ya ce, "Ki zaɓi abubuwa da kike da buƙata an kar ki ji nauyin zaɓen koma me. Remember, I'm sure. Remember I am your brother, okay?" Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "I will pay the reservation at the restaurant. Maybe we will have dinner together, okay?" Ya faɗa ne na shafa kanta irin yadda ake ma yara irin 'yan ƙanana ɗin nan kamar mu. Kallonsa kawai ta yi kafin ta yi nodding kanta tana murmushin yaƙe. Abubuwa masu kyau da tsada ta ɗauka nan ta haɗu da wata yarinya ta dinga binta, 'yar ƙaramar yarinya da ba za ta wuce shekara 5 ba. Hanifa kuwa cikin son yara nan ta shiga mata wasa. Can sai ga wata 'yar dattijuwar mata ta iso tana faɗin, "Amal, wai ina kika shiga?" Ganinta da Hanifa ya sa matar ta sakar ma Hanifa murmushi. Murmushi ita ma ta yi ta gaida matan, matan ta amsa cikin sakin fuska. Matan ta dubi Amal ta ce, "Daɗin ki na ta neman ki, kin fara son yawon nan naki ko?" Cikin magananta da bai gama ƙwari ba ta ce, "Ba na samu momi na a nan ba ne?" Matar ta ɗago tana duban Hanifa. Ta dubi Amal ta ce, "Ina momin naki?" Amal ta nuna Hanifa ta ce, "There she is." Daga matan har Hanifa sai da suka yi murmushi. Matan ta ce, "Baiwar Allah, ki haƙuri, wallahi hakan nan Amal take." "Ayya, ai babu komai hajiya, mun zama friends ni da Amal. Right?" Amal ta faɗi tana duban Amal. Gyaɗa kai Amal ta yi daidai nan barista Samir Ridwan ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Mom, kin same ta ku?" Murmushi ya saka, muryar shi ta sarƙe ne sanda ya sauke idonsa kan Hanifa da ke ta faman dariya tana wasa da Amal. Ai da gudu Amal ta karasa wajensa tana faɗin, "Hi daddy, meet my new mommy."
Sai sannan ya saita kansa, haɗaɗɗen matar shi mai ji da kyau da class. Murmushi ya sanda Hanifa take gaishe shi, ya amsa duk jikinsa a mace. Daga haka ya juya yana faɗin, "Mom, bari yi settling bill." Gyaɗa masa kai momi ta yi, suka ci gaba da taɗi da Hanifa. Daidai nan Haidar ya dawo ya tadda Hanifa da su momi da Amal, sai labari suke kamar sun san juna. Miƙewa Hanifa ta yi sanda yake ƙarasowa, ta dubi Amal ta ce, "To Amali, zan tafi, my brother is here." Amal ta turo baki ta ce, "No, please don't leave." Moma ta riƙo hannun Amal tana murmushi ta ce, "To momin Amal, a huta gajiya, sai mun sake haɗuwa." Hanifa na musu waving har suka wuce suka daina kallon su, zuciyarta cike da kewan Amal suka bar mall ɗin. Barista Samir ne ya ƙaraso da sauri don burin shi bai wuce ya sake ganin Hanifa ba. Bai ganta ba sai Momma da Amal. Amal na ganin sa ta ƙarasa da gudu ta rungume shi, cikin shagwaba take faɗin, "Daddy, why is she left? I want her, please Daddy." Kallon momi yayi ta girgiza masa kai kawai alaman fitinan Amal. Momma ta ce, "Yau akwai rigima kenan." Samir ya ce, "Ta tafi ne?" "Eh, ta tafi yanzun nan. Ga har lambar wayanta ba mu ansa ba. Sai dai idan Allah ya sake haɗa mu. Kai, ni ma dai Hafsatu da shiririta nake, ai ko sunanta ma ban sani ba." To kina tsohuwa ba dole ki shiririta ba. Sauki ajiyar zuciya Samir ya ɗauki Amal ya aza ta bisa kafaɗa, sai famar rarrashin da yake, "It is okay, sweetie. Sweetie." Ya dubi Moma ya ce, "Mu je, momi." Suna tafiya mota, kowa da abin da yake sakawa cikin ransa. Daidai wani makeken restaurant ya yi parking, ya juyo yana duban ta ya ce, "Shall we?" Murmushi ta yi gami da nodding kanta. Suna shigowa aka yi directing ɗinsu to private section yadda masu booking, don ba zai iya barinta ta ci abinci in public ba. Gani yake kamar za su zuba mata ido. Ya ja mata kujera ta zauna, kafin shi ma ya zauna. Menu card ya ɗauka ya miƙa mata, ta zaɓi dishes inda za ta ci. Light food suka zaɓa gaba ɗayansu. A hankali take cakalan abinci kamar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Murmushi ya yi dare kafin ya ce, "Don't you like the food? Ko restaurant ɗin ne bai miki ba? Idan ba kya so sai mu canza wani." Girgiza kai ta ce, "No, it is okay. And the food tastes food good too." Ta ɗan yatsa ne fuska ta ce, "I am getting a little nervous. You know it is my first time in a place like this." Murmushi ya san da ya mai da dubansa cikin plate ɗin kafin ya ce, That's normal. Just feel free and eat as much as you can. Don na ji an ce mata ci ne da su sosai." Dariya ta yi sai da dimple ɗinta suka lotsa ta ce, "Kai ya Haidar, maza fa sun fi mata yawan cin abinci. Sai dai ko kai ne baka da ci. But most of them suna da ci." Murmushi a ran shi ya ce, "Ta fi kyau idan tana dariya." Daga bakin titi ya hango mota kamar na Haidar fake cikin restaurant ɗin. Kona ya shiga game da parking motarsa, yana sanye cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau abunsa, ya rufe motar yana ƙoƙarin shiga restaurant ɗin. Ya hango su suna ƙoƙarin fitowa, idonsa kyam akan Hanifa. Ƙarasawa ciki yayi yana magana wa Haidar. Juyowa Haidar ya ce, "Nebi," game da miƙa mahaisar hannu suka gaisa. Hanifa ta gaishe shi, ya amsa da sakin fuska. Ya yi saurin ɗauke idonsa daga dubanta saboda Haidar. "Ka san kuwa daga nan gidanka na nufa? Allah ya hutace ka kenan tun daga shi na ka same ni." "Indeed," Aisar ya faɗa yana satan kallon Hanifa. "Dama akwai little talk da nake so mu yi. Kar ka damu, it won't to take long." "Okay, fine," Haidar ya faɗi gami da duban Hanifa, ya miƙa mata kaki, ya ce, "Jira ni a mota, ina zuwa." Karɓa ta yi ta ce, "To," kafin ta soma tafiya. Haidar bi ta da kallo haɗi da yin wata murmushi mara sauti. A ran sai ce, "She belongs to me. I will never give up on her." Murmushi ya Haidar ya dawo murmushin muryar Haidar, muryar ya ma ne zan faɗa, muryan Haidar ya dawo da shi sanda yake faɗin, "Let's sit and talk." Zama suka yi bisa kujera kafin Haidar ya soma faɗin. "So, how are things going between you and your dad?" Haidar ya tambaya yana ƙara kallon Haisar. "That's precisely what I want us to talk about. First, I wanna thank you for what you did, Haidar. You are just an incredible. You You have no idea how pleasing I am. At last my dad and I started to get to know each other. He's willing to fix his relationship with me, and that's all because of you. Na gode Haidar, ban san da wani irin kalma zan nuna maka godiya na. No, haba Haisar, dan Allah ka daina yi min godiya haka. Na faɗa maka we are brothers. Ciwon ka ciwo na ne, alhamdulillah, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Murmushi Haisar ya ce amin. Miƙewa suka yi suka nufi waje. Har sun fito Haisar ya ce, "Af, yaushe ne tafiya Sudan ɗin nan?" Haidar ya ɗan taɓe baki ya ce, "Tafiyan da ya kamata ma a yi shi last week, gashi ba a yi ba." Dariya Haisar ya ce, "Come on, soldier, you perfectly now. An yi postponing tafiyan nan ne saboda kai. It is obvious we can't make it without you." Murmushi kawai Haidar ya ce, "Sounds ridiculous akan ni ba mutum ba ne ko me? We are all the same. Anyway, Allah ya kai mu jibin rai da lafiya, ya kuma ba mu sa'a akan abin da muka saka a gaba. Amin," Haisar ya faɗa. Nan suka yi sallama da juna, kowa ya nufi motarsa. Suna a mota wayansa ta soma ringing, ganin lambar Latifa ne ya kai. Ya ji kawai baya son ɗauka. Sai da ta kira sau uku kafin ya ɗaga, murya a dake. "What is it?" Abin da ya faɗa kenan kawai. Da mamaki ta ce, "I don't get you, Aliyu. Me kake nufi? Na yi maka wani laifi ne?" "No, baki min komai ba. Driving nake, I will call you later." Har zai hanging ta ce, "I think we need to talk, it is urgent." "What for?" Ya tambaya na satan kallon Hanifa da ta haɗe rai. "Gaskiya Aliyu, if possible mu haɗu later kawai, don magana ba ta waya ba ce." Gajeren tsaki ya ce, "There you go again. Just give me a hint mana." "Okay, fine. Wasu dai kamar na samu so suspicious." Da sauri ya ce, Okay, fine. We will talk later." Ta ce, "Sure, I come to your place." Da sauri ya ce, "No, no, no, don't bother. Zan kira ki. Na faɗa miki zan faɗa miki locations." "Okay, fine. See you then." Daga haka yayi hanging up, ya juya yana kallon Hanifa, gani yayi ta yi gaba tana ta kallon window. Taɓe baki yayi a ransa ya ce, "I wonder if she is jealous of me." Amal rikici sosai ta shiga yi, sai an kai ta wajen mominta da suka haɗu Amal. Barista Samir ya tsuguna gami da dafe kansa ya ce, "Oh Amal, for Allah's sake will you stop? I have told you zan nemo miki ita, but for now you need to go to sleep. You see it's already late. Kina so ki late in school ne?" Ta girgiza kai a shagwabe alaman a'a. Murmushi ya ce, "Yauwa, that's my girl." Rungume sa ta yi ta ce, "I love you, daddy." Ya ce, "I love you more, my angel." Shimfiɗa ta yi ya kunna mata Ayatul Kursiyu a MP4 ɗinta, ya manna mata kiss a goshi ya fice. Zaune ya samu mom a falo tana kallo. Ta dube shi ta ce, "Ina ‘yan rigima, ta yi bacci ko kuwa?" A kasalance ya gyaɗa kansa alaman e. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Mamma, zan kwanta, zan fita da safe gobe insha Allah." Ya faɗa ne na ficewa daga falon. Samir, mom ta kira sunan shi. Dawaye ya ce, "Na'am." "Zo ka zauna, magana nake son maka." Langabe kai yayi kaman ƙaramin yaro ya ce, "Oh please mama, do it really has to be now? Bacci nake ji sosai." "It won't to talk long. Zo ka zauna. It won't take long. Zo ka zauna." Mamma ta faɗi tana dubansa. Zama ya game da nutsuwa a gaban mahaifiyar tasa ya ce, "Samir, it's high time. You can't go on like this. Ya kamata ka san me kake yi. Fauziya ta rasu and she will never come back. Don't ruin your present by thinking of the past. Think about this, please, please. Ko dan marainin yarinyar nan mai kuka samun uwa a koda yaushe. Ya kamata kai aure yanzu kam. I'm tired of this. I'm sick of it. Yarinya kullum ta ga matashiyar mace sai ta makale ta, ta ce ga mominta. Kai da an yi magana ka ce baka son kowa, duk da tulin 'yan mata da zaurawa da suke son ka. This is not fair. Don't make your life so miserable. So as your daughters, ni dai na faɗa maka na gaji, gwara tun wuri ka san me kake ciki. Ka ji ko?" Murmushi ya yi, miƙe daga kujeran da yake, ya ƙara ya riƙe hannun mamma ya ce, "Mamma, Na mafarkin ku ke da Amal ya kusa tabbata. Na ganta, na ga wacce za ta maye gurbin Fauziya. Mamma na murmushi mai bayyana kwara ta ce, "And where is? A ina take son?" Annurin fuskansa ne ta ɗan ɗauke kafin ya ce, "I don't know. I don't know ko zan sake ganinta. So ɗaya tak na ganta and she just disappears. Mom, please ki taya ni dan Allah ya sake haɗa ni da ita." Ya kwantar da kansa kan cinyar mom cike da tausayawa dan na tana tausayawa dan nata, take shafa bayan sa ce, "Kullum ina maka addu'a son kuma ba zan taɓa gajiyawa ba. Allah ya zaba maka abin da shine yafi alkhairi. Maza tashi ka je ka kwanta, Allah ya maka albarka." Miƙe waye yana furta, "Amin mom na." Ita ma ta miƙe tana faɗin, "Bari in duba 'yan rigimar nan." Tana zaune a ɗaki tana duba kayayyakin da suka sayo, ya turo kofan ya shiga. Tana zaune a ɗaki tana duba kayayyakin da suka sayo ya turo kofan ya shigo. Ya dubi kayan da ta jido, kayan zaki ne suka fi yawa. Bata fuska ya ɗanyi kafin ya ce, "Kin san dai wata ta zo tsakiya ko? Saura ki zo kina mun kukan ciwon ciki." Ta ɗan turo baki ta ce, "Kai ya Haidar, duba fa babu yawa fa, kuma ai fridge ma zan zuba su, ba shanyewa zan yi yanzu ba." Ɗaga kafaɗunsa ya yi gami da taɓe baki, a ransa ya ce, "Yaro dai ma yaro ne, musamman ma a kai ka shopping ka tsaya ɗiban unnecessary abu irin kayan zaƙi." Juyawa ya nufi ƙofa yana faɗin, "I'm going out, ko za ki raka ni ne?" Girgiza kai ta taɓe baki ta ce, "A'a, ba zan je ba, sai ka dawo." Murmushi yayi da gefen bakinsa ya ce, "Akwai wani abin da yake so?" Girgiza kai ta ce, "A'a." "Okay, ki zo falo ki kallo, it will keep you company." Daga nan ya fice, Hanifa ta bi shi da kallo a ranta ta ce, "Mu je zuwa ya Haidar, da sannu zan gano plans ɗinka a kaina." Har da wani ko zan raka shi ne, bayan na san wajen karuwansa zai je. Yanzu an daina yi a gida ana fita waje, hakan ma ya fi min. Ban ji ba, ban gani ba, ballantana raina ya ɓaci. A wani joyin suka haɗu da Latifa, ta jima tana jiran shi kafin ya iso, tana hango shi ta miƙe da gudu da zummar rungumarsa. Matsawa baya ya ce, "What are you doing, Latifa? Ba ki gani cikin mutane muke?" Turo baki ta ce, "I don't care. Aliyu, wai lafiya me na maka kake rejecting kwana biyun nan? Idan wani abun na maka, you sure let me know. Ba wai ka rinka acting so strange. Enough, enough." Ya daka mata tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "How dare you judge me? Who do you think you are? Dan kin ga ina biye ki, be careful. I'm warning you. Don't you dare meddle." Juyawa yayi zai tafi, duk ransa ya gama ɓaci. Riko hannunsa ta yi da sauri ta ce, "I'm sorry Aliyu, I don't mean to upset you. Dan Allah ka yi haƙuri ka zauna. I promise I want to talk about it again." Juyawa ya yi nufi motarsa, ta bi shi tana roƙonsa ya tsaya, ko sauraron ta bai ba. Ta riƙo hannunsa, wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta sake shi babu shiri. Mota ya shiga abunsa da sauri, ta ciro wasu takardu ta zuba masa cikin motan daidai lokacin da yake fisgan motan. Kai tsaye gida ya dawo, yana gama fakin har zai fice ya juya ya ga takardun da ta zuba masa. Hannu ya sa ya ɗauka ya shiga bin su da kallo, ya karance su tsaf. Takardun maƙudan kuɗaɗe ne da aka yi sama da faɗi da su. Ya jima yana dubawa kafin ya haɗa su waje guda yana shirin fita daga motan wata takarda ta faɗo cikin envelope ɗin. Kallon takardan yayi da kyau, ya ɗauka yana dubawa. Sunan Late Nabal Chief of Staff ya gani a jiki, wanda a da mahaifin Latifa yake matsayin mataimakinsa. Wanda aka ce jirgin su ta yi sinking shekaru 3 baya, kuma hakan ne ya yi sanadiyar mutuwarsa da iyalansa a ƙasar Russia. Plans ne a jikin takardun yadda za a lalata jirgin su halaka. Tabbas idan ba ɗan uwansu sojan ruwa ba, babu wanda za a iya yi. Za a yi su succeeding mission ɗin. Fuzar da iska ya yi ya haɗa takardun a fili ya furta, "Ba zan yi mamaki ba, wannan kaɗan ne daga cikin aikin Tanim. Haba, no wonder ba a zurfafa bincike ba." Yi wata murmushi kafin ya ce, "Now is the time."
You need to pay for all the crimes you had committed. I won't let you get away with this. Haɗa takardun ya yi waje guda kafin ya fita daga motan. Kwance ya same ta a falo, da alama ma kallo take, har bacci ya awon gaba da ita. A ɗaki ya wuce ya buɗe safe ɗin da yake storing documents a ciki ya zuba. Ya saka pyjamas ɗinsa kafin ya fito falo, har a lokacin barcinta take. Har ya zauna wata zuciyar ta ce, "Ka yi copying documents ɗin nan a laptop ɗin." A laptop. Ɗaukan Hanifa ya kai ta ɗakinta kafin ya koma ɗakinsa ya buɗe MC book ɗinsa ya shiga storing documents. Ɗan kwana biyun nan har sabo ne ya shiga tsakanin Haidar da Hanifa. Latifa kuwa sai aika masa message take masa na ban haƙuri. Ba don kuma Haidar ya haƙura ba, sai don ya cimma burinsa akan mahaifinta. Da daddare misalin ƙarfe 8:13 suna zaune kallo tana ba shi labarin fim ɗin wani fim. Ya dube ta ya ce, "I need your attention." Juyawa ta yi tana kallon sa, he sounds serious. "I'm going on a trip for a couple of weeks. Ki faɗa mun if there is anything you need." Take ta ji wani iri, idanuwan da suka kawo ruwa. Matsawa kusa da ita yayi ya rungumo ta ya ce, "Oh, come on. I don't want to see those tears. Beside, ba jimawa zan yi ba, just 2 to 3 weeks." Ya ɗago yana duban ta, gani yayi hawaye na zuba mata. Kallon ta yake kafin ya ce, "Wait a minute. Don't tell me kukan missing ɗina kike yi." Ɗago ido ta yi tana duban shi, baki a ture ta ce, "Ni ba kukan missing ɗinka nake ba. I don't care dan ka tafi. Kawai ni ba zan iya zama a gidan nan bane all alone. Ni Kano zan tafi." Har ransa bai ji daɗi ba da ta ce ba kukan missing ɗinsa take ba. To ko me yasa ya jawo shi? Oho, okay, fine, naji. Ya miƙe yana faɗin, "Latifa za ta zo ta zauna da ke kafin na dawo." Dago ido ta tana duban sarai ɓaci ta ce, Da wa'adin zan zauna? Da wa'adin zan zauna. Allah ya sauwaƙe, ni dai kawai ka kai ni Kano. Ya Haidar, please, I beg of you, please." Bai ko kula ta ba dan haushi ta bashi da ta ce ba kukan rashinsa za ta yi ba. Dai da shi ya fara missing nata tun kamun mata ya tafi. Wata zuciyar ta ce, "To me yasa ma za ka yi missing ɗinta?" Wata zuciyar ta ce, "Kila dan sabon da kuka ɗanyi ne." Gajeren tsaki yayi ya shiga haɗa kayansa. Hanifa ko ɗaki ta shiga ta haye gado ta shiga rusa kuka. Kukan da ta rasa ma menene guda ɗaya take mawa. Haka har bacci awon gaba ya samu nasarar sace ta. Ta bacci ya samu nasarar sace ta. Ta rasa kuma kukan da take, kukan sanya Haidar ne ko kuma kukan zai tafi zai kawo mata Hani ya ma Latifa ko Latifa. Koya ne ita bata sani ba. Duka duka anan zamu dakata mu haɗa littafi na 11 don jin yadda abin zai dakata. Mun kusan zuwa tsakiyar labarin, saura kaɗan. Mijin Hanifa, littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata.